Alaikum masu sauraro. Kuna tare da Superstar, za ku ji ni da ci gaban labarin Kyawu na Jarabta Ta, kashi na 18. Yadda ta yi magana kaɗai ya sa Du'a ta lura da ko menene abin na mugun damunta. Haka ya sa ta riƙe hannunta kam yadda ta ga girma na mata idan tana kuka, ta ce, "Menene, Anisa?" Kallon Du'a ta yi for some time, sannan murya can ƙasa kamar mai shirin kuka ta ce, "It's Ya Asad, wannan da ya sani na soya mai kwai ɗin nan, mai kamfanin da kike mai zane." Gyaɗa mai kanta kawai Du'a ta ce, "Ya cika mugunta ko?" Dariya sosai Anisa ta ce, "Mugunta ai Tambarin Ya Asad ne, kowa ya sani, but wallahi ya ma fi Ya Sharif kirki, Allah kuwa." Gyaɗa mata kai kawai Du'a ta yi ta ba tare da ta ce komai ba. Ajiyan zuciya Anisa ta sauke ta ce, "Du'a, wallahi ina son shi. Ina masa mahaukacin so nake masa sosai. Kin ga cousin ɗina ne, mom ɗina ina da ke gani ta zo, ƙanwar baban shi ce. Ni ban san wani namiji ba kamar yadda nake son shi, amma kallo ma ban ishe su ba. Wallahi ban san yaya zan yi ba. I don't count. Kin ga irin giran giran da muke yi a cikin group nashi, kayan baccin nasa shi har da towel na je na wajensa na tambaye sa wani abu, amma wallahi ko kallo ban ishe sa ba. Nuna yake baya ganin ma balle in sa rai nasa ya kula ni. Ko na ƙi kula kowa sai shi, shi kuma bai ma san ina yi ba. Yaya zan yi, Du'a? Please ki gaya min me zan yi." Dan zaro ido Du'a ta yi tana kallon ta, ba ma ta san me za ta ce mata ba. Duk da yadda kalaman bakin da suke tattarowa, ta ce, "Ki gaya mishi to." Zaro ido Anisa ta ce, "Ke da so kike ya kashe ni? Wallahi ko kare ya cize ni ba zan gaya mishi ba. Ta ya ni faɗa masa?" Don irin gudu Du'a ta saki hannunta ta koma baya. Dariya Anisa ta ce, "Ke dallata, I was just joking, na san ba za ki iya ba, but I will need your help me. Ni ma ina bayan ki." Ta juya da sauri tana neman wayan Du'a. Ɗaukan waya ta yi daga saman kujera ta buɗe, da yake baki tana danne danne. Matsowa kusa da Du'a ta ce, "Me kike danna min a waya?" Bata bata amsa ba Du'a sai da ta gama danne dannenta sannan ta ɗago tana murmushi. Don da sauri ta ce, "Me kika yi?" Wani irin murmushi ta ce, "Text na tura masa." Faɗuwa gaban ta ya shiga yi, ta ce, "Text kuma, Anisa, da waya na?" "Eh, ani yana da namba na, ke kuma bai da shi. Yanzu dai kowane kalar reply kika ya turo, ban so ki ga text message ɗin nan da na delete. Kina ganin reply ki turo min." Kamar za ta kuwa da ta ce, "Kin ga kar ki sani a matsala, wallahi ni tsoron shi nake ji." Dariya Anisa ta ce, "Dalla can, babu abin da zai miki. Ke da ba ma ki san me menene ba, bara ya tura mai. No, let's continue. Mu kuma mun kusa gamawa, mu ci gaba da haɗa kayan." Suka yi sai da suka gama tas sannan suka jera kayan a store na ƙasa. Suna gama ta ce, "Zan tafi gida, zan tafi, kawo min hijabi na." Ammi da ke sakkowa daga sama ta ce, "Ai baki isa ba, ke da komawa sai dare." A kunyata ta sanar da kanta ƙasa. Ammi ta ƙarasa ce, "Oya, ku zo ku taya ni aiki a kicin." Dariya Anisa ta ce, "Yauwa Ammi, dama bana so ta tafi amma ta ce." Ammi ta ce, "Sosai ma, ta shi koya musu girki, barin ma da ta tafi ta fi mai da hankali a kanta." Inda Turai ko fuskar ta bata saki ma balle ta kalli da ako ta mata magana. Da ƙyar da ta samu da magariba Ami ta bata ta tafi. Dandanan su Rahima suka haɗa suka ce sai ta kwana don gobe da safe za su fara program. Tafiya ta ta bayan ta yi musu alƙawarin da sassafe za ta dawo. Ko break ɗin kirki Anisa ba ta ba ta tashi daga ɗan. Daddy ya ce, "Ina zaki?" Murmushi ta ce, "Zan je na kira Du'a ne, Dad. Mu fara wrap, we a lot for work. Ko ya Rahima?" Gyaɗa mata kai Rahima ta. Turai da ke zaune ita ma tana break ɗin ta ce, "Ni fa ban san tarin ƙawayen nan naki, Anisa, and you can that." Da sauri Sharif da ke shirya ya riga ya ƙaraso kayan zuwa office. Suit ɗinsa ash kala, ya ce, "Mom, jikan Hajiya ne fa, yarinya ba ta da matsala, ga hankali." Kallon shi Turai ta yi, Ammi ta yi murmushi kan fuskarta ta ce, "Kar ki ji komai wani abu, Anti Turai. All friends ɗinsu na san su, ba su da matsala." Ya tsine fuska ta ce, "Shikenan." Da sauri ta ce, "In tafi?" Kallonta da ta ce, "Tunda amin ku ta aminta, yes, go and call your friend." Wani irin tsalle ta buga ta fice da gudu. Jiyowa da fuska Turai ta kalli Ami ta ce, "Yanzu saboda ɗanki bai da tarbiyya, tun jiya na zo gidan nan amma bai san ya zo ya gaida ni ba. Kowa ya zo ya gaida ni ban da shi." Kafin Ami ta magana Daddy ya ce, "Kin ga, karki takura wa Asad. Yaron nan he is very busy. Can you that problem? Aiki yake sosai, baki gan shi ba. But I am sorry, zan zo ya duba ki. Ni da kaina tun jiya ban gan shi ba." Wafa ta ba tare da ta ƙara cewa komai ba. Tashi Sharif yana goge bakinsa da tissue ya ce, "Na tafi." Murmushi Ammi ta yi masa ta ce, "A dawo lafiya. Allah ya bada sa'a, son." Amin ya ce ya fice ya yi hanyar ƙofa. Bude ƙofa yayi yana tafiya zuwa wajen parking. Da aka buɗe gate ɗin, Anisa ce ta shigo tare da da ke sanye da wani black ɗin dogon hijab mai hula da kanta. Hijab ɗin ya ɗan mata yawa har ya bayyana da gashinta da yake look so beautiful.
Ganin ya sa ya tsaya, ta juya yana kallon sa, ya folding ɗin hannunsa a ƙirjinta yana kallon Du'a. Da murmushi ta tare kanshi, ta ɗauke kai za ta wuce, ya ce, "Wallahi ki zo nan, in ba haka ba ni da ke ne." Juyawa ya ta kalle shi, sai kuma ta maƙe kafaɗa alamar ba za ta zo ba. Da wani irin sauri ya zo ya sha gabanta tare da kama waist ɗinsa, ya kalli Anisa da ke kallon sa tana murmushi, ya ɗaura fuska ya ce, "Ke, wuce daga nan." Maƙe kafaɗa ta ce, "Ya Sharif, ba fa wajenka ta zo ba, wajena ta zo." Harara ya juya ya kalli da a hankali ya ce, "Good morning." Murya can ƙasa ƙasa ya ce, "Yaushe zaki dawo office?" Dan kallon shi sai kuma ta turo baki ta ce, "Grandma ta ce sai ran Monday." Yana kallon ta still ko iftawa bai, ya ce, "Kin buɗe bank ɗin?" Gyaɗa mai kai ta ce, "Jiya grandma ta kai ni na buɗe. Aka min national ID card, aka bani wurin, shine muka je bank ta sa aka buɗe min account." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Good." Da sauri ya juya still ya kalli Anisa, ya ga wajen su take kallo. Ya ce, "Let me go the office, I don't let the this girl. Kin ji?" Gyaɗa mai kai tai a hankali ba tare da ta kalle shi ba, dan ba ta son kallon da yake masa this day. A hankali yana kallon ta still ya ce, "Ba za ki min bye bye ba?" Kallon shi tai, sai kuma ta ɗaga mai hannu tana mai alamun bye bye. Juya ya wuce ya wajen mota. Tana ci gaba da tafiya tare da haɗa ido da Anisa. Haɗa ido ta da Asad ya fito daga flat ɗinsu sanye da singlet da tirikwata. Yanda ya lankwasa wuya alamun gajiya, da sauri Anisa ta ce, "Good morning, ya Asad." Gyaɗa mata kai yana sakowa daga gaban ɗakin su. A hankali ta buɗe ƙofar falon da sauri. Turai ne kawai zaune a falon don kowa ya tafi sama. "Shirya mu je can ƙasa." Du'a ta ce, "Ina kwana?" Ba tare ta kalle ta ba ta ce, "Lafiya." Murmushi Anisa ta yi ta kama hannunta ta ce, "Mu je ɗakin mu." Ta ja hannunta ganin yadda fuskar ta ba rahama. Ɗakin su ta buɗe mata suka shiga. Rahima na arranging ɗin kayayyakin da za ta yi amfani da su anjima. Saukowa ya yi Daddy ƙasa yana sanye da manyan kaya. Ami biye da shi ƙanwarta, ya kalli ƙanwarta shi ya ce, "Bari na je ofis Turai, yau ina da meeting daban-daban, sai kun ganni." Murmushi ta ce, "Okay, a dawo lafiya." Ya kalli Ami da ke biye da shi ya mata murmushi ya ce, "Bye, sweetheart." A hankali ta ce, "Allah ya bada sa'a." Gyaɗa mai kai yayi ya wuce daga falon ya yi wajen motan shi. Wani gini da yake gefen daban, ginin na da faɗi sosai. Buɗe ƙofar yayi a hankali yana jin ƙaran sautin da ke tashi. Babban gate ne sosai wajen, ga all kaya na mashina. Wajen Asad da ke ta gudu akan mashin ya je yana zufa sosai. Jin an buɗe ƙofar, ganin babansa ne yasa ya ɗauke kai ya ci gaba da abin da yake yi. A hankali Dad ya mai da ƙofar ya rufe, sannan ya shigo cikin home ɗin da ke bada wani dum. Kashe ɗakin ya tsit, sai ƙaran mashin ɗin da Asad ke gudu a kai kaɗai ya rage. Ƙarasowa ya tsaya gefen Asad ɗin yana kallon sa. A hankali ya ce, "Good morning, son." Ɗan kallon sa Asad ya ɗauke kai ya ce, "Good morning, Dad." Cikin wani kalan yanayin damuwa Dad ɗin ya ce, "Asad, wai ya kake so na yi da raina ne eh? Na yi nadama komai. Amman ka forget me. Ko ita ta yafe min ina gida bana fita in ba fita office ba. But still I can. Kai ka ƙi yafe min. Kaga shigowa na sit amma Asad eh, me kake so?" Hannu ya sa ya kashe mashin ɗin, sannan ya kalli mahaifin nasa ya ce, "I was busy working indoors, sai ban shigo sit ɗin naku ba kawai saboda kai ba." Wani irin murmushi Daddy ya cike da jin daɗi response ɗin da ya basa ya ce, "To me yasa baka zo ka gaida Turai ba?" Ya fuska ya ce, "Dad, I don't like her, ta cika faɗa da surutu." Ya yi magana yana wani ɓata rai. Dariya Dad ya yi, sai kuma yana yi mamakin sarauta da iko irin na ɗan nashi. Cike da lallashi ya ce, "Kowa ya san Turai sai a hankali, but bai dace yadda ka je ka gaida ta batun jiya kana gidan nan, kuma kaga kai wa kanka sai ka shiga ka gaida ta. Kaji?" Ya tsine fuska ya kunna mashin ɗinsa ya ci gaba da. Dad ya ce, "Wait." Kallon Dad ya yi da sauri Dad da ke kallon sa ya ɗauko ya ce, "Ka san kafi ni tsaho, akwai abu a kanka zan cire maka." A hankali ya ɗan duka ba tare da ya tunanin komai ba. Kiss Dad ya yi masa a goshi ya ce, "I love you a lot, Asad. Bari na je." Juya ya yi da kallo Asad ya bi shi, sai kuma ya murmushi ya koma kan mashin ɗinsa ya ci gaba da. Wuraren 11 sun gama arranging ɗin duk kayan. Rahima ta kalli Du'a ta ce, "Du'a, tashi ki fara shiga wanka. Mu bari mu kai kayan ƙasa, sai mu je wasu ɗakunan mu yi, saboda mu je shagon Hudayya a amso kayan mu." Gyaɗa musu kai ta ce, "Kayana na gida." Mariya duk suka tsaya suna kallonta. Anisa ta ce, "Mu ba mu da kaya hala, je ki wanka kar mu yi latti." Gyaɗa musu kai tai, sai kuma suka kwashi kayan suka fitar, ita ta wuce ta bi bayan su. Sauka ƙasa suka yi suna ajiye kayan a guest room, inda nan aka jera kayan amfanin birthday ɗin a ciki. Fitowa suka yi za su koma sama, daidai lokacin aka buɗe ƙofa aka shigo. Asad ne sanye da wani tirikwata na sojoji green and white rigar, sai uban ƙanshi yake zubawa. Kana ganin sa ka san yayi wanka, kana ganin sa. Gaida shi suka yi. "Ya Asad, good morning." "Morning," ya amsa musu a taƙaice ya shiga cikin falon yana ce musu, "The three bedroom of your shall go to my Part and you are cleaning every new, ku yi mopping ɗinsa. Gyaɗa mai kai suka yi da sauri. Babu gardama duk suka wuce, dududu sun yi abin da ya sa su. Ya hau ƙafar benen yana tafiya a hankali ya shigo falon sama. Yana so ya je ya gaida Ammi ya bata haƙuri, finally su shirya, don ya gaji da yadda take share shi, ko neman shi ba ta yi. Muryar Turai ya ji tana magana a waya, za ta buɗe ƙofar ɗakin da ke ciki. Haka ya sa tura ƙofar ɗakin su Rahima ya sauri. Daidai tana buɗe ƙofar tana fito yana rufe ƙofar ba tare da ya bari ya sun haɗu ba. Da wani irin sauri ta kira sunan shi ta ce, "Asad." Ɗakin ya shigo da sauri yana kalle kalle, ya tsani matar nan. Bai ma san hanya ta haɗa shi ko kaɗan. Ganin wardrobe ɗin ya sa ya wani irin buɗewa ya shiga da sauri ya laɓe a ciki don ya san dole za ta shigo neman sa. Daidai lokacin da ta buɗe ƙofar bedroom ta fito da pink towel ɗin da ta gani a bayi, tana kalle kalle wani kaya za ta saka. Gaban wardrobe ɗin ta tsaya, sannan ta kai hannu za ta buɗe. Ido biyu suka yi da Asad. Ware ido yayi, ya zaci Turai ce. Daidai lokacin ya ji muryar Turai tana ƙoƙarin murza ƙofa. Takaddirin yaro nan na ga yanzu nan ya shigo ɗakin nan. Ya sa hannu ya irin fusgo Du'a ta shigo cikin wardrobe ɗin zuwa cikinsa, sannan ya sa ya janyo ƙofar wardrobe ɗin ya rufe su. Daidai nan Turai ta shigo ɗakin. Wani irin matse Du'a ya yi a jikinsa yana ɗaura yatsun kansa akan bakinsa, murya can ya mata alamar kar ta ihu ko ta yi motsi. Bin ɗakin da kallo Turai ta yi, wayar na kunnenta, ta ce, "Enoch shi ma yana ganin ja'irin yaron nan fitsararre, wallahi duk family babu wanda ya raina ni irin Asad." Sai kuma can ta ja tsaki ta ce, "Hala mugun haushin shi da nake ji ne yasa nake ganin abubuwa kamar shi. Su kuma ina yaran nan duk suka yi suka bar ɗaki haka kamar na mahaukata? Ɗaki kaca kaca kamar ba na 'yan mata ba." Ta yi magana tana bin ko ina da kallo. Rimtsa ido ta yi gabaki ɗaya gamjinta gabaki ɗaya cikin jikinta na cikin na Asad. Hannu ɗaya na waist ɗinta dan tana niyyar riƙo, ɗayan kuma na kan hips ɗinsa. Da ya mata alama ta shiru, tana shakan wani irin mugun ƙanshi da yake fitowa daga jikinta. Yana wani irin sakin numfashi kamar tana jin bacci. Ga ƙamshin numfashinsa da ke fita yana sauka akan jikinta. Wani irin sanyi ta ji heart ɗinta na yi, yana beating way too fast. Jin ƙaran buɗe ƙofar ta fita yasa ya sauke ajiyar zuciya yana kallon fuskar da ta rumtsa idon ta gam, ko ina na jikinta rawa yake. Dan saƙon wardrobe ɗin kawai akwai tire na haske da ke shigowa da ke ɗakin, sai yasa yake iya ganin ta da kyau sosai. Ta rintsa ido gam, lips ɗinta na wani irin rawa, yana feeling yanda zuciyarta ke bugawa da sauri saboda yanda take jin jikinsa. Zufar da ya gani tana yi a goshi, kallo zuwa wuyanta, she is look sweet and helpless. Hannunsa bai san me yasa ba ya kasa sakinta. Dudu dudu da ya ji Anty Turai ta fita daga ɗakin. Murya can ƙasa yanda daga shi sai ita su ji ya ce, "Ke, buɗe idonki da suka yi ja." Ta ɗan yi tsabagen yadda ta kankame su ta ɗaura a kan nashi, tana kallon shi cike da mugun shakku cikin wannan fuskar nashi da babu alamun wasa. Ya ce, "You are secret." Gyaɗa mai kai ta yi a hankali kamar baby. Shi idan nata neman kawo ƙwalla yake can cikin still ba tare da ya sake gane yanayin da yake ciki ba ya ce, "Upward." Lips ɗinta na rawa sosai kamar wata 'yar baby ta ce, "Up your own hair." Ta nuna mai ƙofa alama Anti Turai dan ta lura matan ba ta da mutunci. "Face you are alert, not welcome to here." Cikin wata iriyar murya kamar ba tashi ba ya ce, "Kin san dama tana aikin yan yankan kai ko tana sai da yara ma yan shan jini, that you are why ni ma nake tsoronta. Na ba ta ke sai na ba ta ke ta kai ki gidan yan yankan kai da shan jini su kashe ki." Da wani irin sauri ta girgiza kai, hawaye na sharar yana zuba daga idonta. He sound so ya faɗa da yadda za ta ɗauka da gaske. Yana kallon ta still ya ce, "Hold me to. In dai ba haka ba zan ba ta ta kai ki." Bai karasa maganan ba ta wani irin kankame shi da kyau ta cusa fuskarta akan kirjinsa tana kuka. A hankali jikinta ko ina rawa yake. Wani irin limshe ido ya yana having one ya ƙara rungume ta. Feelings ɗinsa shi kansa bai san me na menene ba. Shaƙewa muryarsa ta a hankali ya ce, "Ke, ɗago." Jajayen idonsa ta yi ta ɗago jikinsa ɗan kalle shi a tsorace da shanyayyen idanun shi. Yana kallon ta ya ce, "Mu ɓace daga nan kar ta gan mu." Gyaɗa mai kai ta da sauri tana share hawaye da bayan hannunta. Limshe ido yayi ya buɗe a hankali ya sake ɗora kanta a kai ya ce, "Close your eyes, zan yi wani abu da zai sa mu ɓace daga nan, komai zaki ji. Don't open your eyes. Idan kika buɗe zan tura ki waje, sannan in yi ihu in faɗa kowa ke kika jawo ni ɗakin ku har da sa ni a wardrobe, sannan an Turai ta kai ki gidan yan shan jini. New close your eyes." Da wani irin sauri ta rumtsa idon ta gamgam a jikin shi. Shi kansa bai san wani irin me ya kai shi shigewa kirjinta ba saboda yadda take kallon sa ɗaure da pink ɗin towel a kai. Towel ɗin ne ya ɗan zame ya yi ƙasa kaɗan, yana iya ganin saman cikakkun tsayayyun bubbles ɗin nata. Ya bi neck ɗinta da kallo da yake jike da zufa don babu iska ko kaɗan a wardrobe ɗin. Gashi kuma tsoron da take ji yasa ta ƙara keto uban zufa. A hankali ya juyar da ita manna ta jikin wardrobe ɗin Yana daga gabanta, fuskarsa ya kai daidai saitin wuyanta, ya hura mata iska akan wuya. Wani irin yar ta ji, lips ɗinta ya fara rawa saboda iska sosai. Ta ji wani sanyi akan zufan da ke fito mata. Ya kai babban yatsan ta ya ɗaura akan lips ɗinta yana murzawa da ke rawa. Ya saukar da kanshi ƙasa zuwa wuyansa yana shaƙar ƙamshin da take, yana wani irin shinshina ta da hancinsa, yana gogawa akan skin ɗinsa. Kanshi ya ɗago a hankali yana kallon lips ɗinta da yake murzawa da yatsunsa. Still cire yatsun yayi a hankali yana wani irin kallon fuskar ta yadda ta rintsa idon ta gamgam da ke feeling nashi more. A hankali, gently, kamar wanda baya so, ya ɗaura lips ɗinta akan nata. Wani irin buɗe ido ta yi kamar an kunna mata globe ɗin wutar lantarki. Haɗa ido suka yi da shi, idonsa da suka kankance kamar ba nashi ba. Gently, a hankali ya mai ido ya lumshe, ya kamo duka lips ɗinta da kyau ya shiga kissing ɗinta, yana irin wani sauke ajiyar zuciya, wata kan abin nema ya samu. Tunda take a yau shekarunta daidai 21 da watanni 1 a duniya, bata taɓa sanin something like this aspect ɗin ko na base ɗin da ya hamai da ke karanta mata. Tana karantawa an yi kiss, but ba a taɓa explanation abin da ake ji a kiss ɗin ba. Don ta yi gaba ɗaya duka gaɓoɓin jikinta sun daina aiki, idon ta ƙur har lokacin tana kallon fuskarsa. Yanda yake kissing mouth ɗinta passionately, kamar has been waiting for you as the kiss every long time. Ya kankame ta sosai yana nishi, making soft and right sound, tsabagen yadda kiss ɗin ke tsaga mai kai. A hankali hannun nasa ya fara shafa gefen fuskarta zuwa kan ribbon inda ta kama gashi da shi. Ya wani ja ya saki gashin yana tura kanshi da ya ji ya nutse ciki still hair ɗin, yana wani irin nishi mai kama da sambatu. Sannan a hankali ya ƙara barbaza kitson yana yamutsa ta. Sauke hannu ya yi nashi yana shafa wuyanta a hankali. Tunda yake bai taɓa jin fata mai laushi irin nata ba, wallahi zai mace jikinta ya fi jikin jariri taushi. A hankali ya kai hannunsa saman ƙirjinta ta saman tawul ba tare da ya matsa ba. Feeling how big they are, rawa sosai hannunsa ya shiga yi kamar an jona wani abu. So yake kawai ya fizge tawul ɗin 'yar mutane ya turmushe ta. Amma yana ƙoƙarin hana kanshi, haka ya saki hannu da motsi, try to ya fisge hannun kawai ya ajiye kansa ne ya wani irin tura bakinsa a kai. A hankali ya fara dunkule hannu zai matsa, kawai sai ya ji muryar Rahima. Da wani irin sauri ya sake ba tare da ya koma baya ba. Da sauri yana kalle, sai kuma buɗe wardrobe ɗin ya fito da sauri, gaban shi ya yi mugun tashi. A hankali ya kalli wannan cikin wani irin kunci, still hannun shi ya sa a ciki ya gyara hanyar da ya sama wandon shi akan, sannan ya hanyar fita. Daidai suna buɗe ƙofa, fuska ɗaure na wasu ɗakin ya ce, "Why is this ɗakin ku dirty haka?" Duk sun sunkuyar da kansu ƙasa. Cikin fushi ya ƙara so, "Kar na da ɗakin nan ba ku gyara shi ba." Sannan ya sa kai ya fice ɗakin Ami. Shi har ya haɗa da gudu yana shiga mai da ƙofa ya rufe. Ganin bata ciki yasa ya faɗa kan gado ya ja bargo. Wani irin wahalallen nishi a hankali sannan ya haɗa kanshi, idonsa da suka yi jajir. Yana wucewa duk suka shiga ɗakin. Da sauri Anisa ta ce, "Ina Du'a da muka bari za ta shiga wanka?" Da sauri Rahima ta yi bayi, ganin ba kowa yasa ta buɗe. Ganin ba kowa, ganin ƙofar wardrobe ɗin nasu a buɗe yasa Mariya ta da sauri ta buɗe, sai ta yi tir suna ganin ta. Haka yasa duk sauran suka zo suka tsaya suna kallon da ke tsugune da tawul a ɗaure a ƙirjinta. Ta kifa kanta a ƙasa sai uban zufa take kar a sake a yanda take a kan ƙasan wardrobe ɗin. Kallon juna suka yi sai suka kwashe da uban dariya dukkansu. Mariya ta ce, "Yanzu saboda ya Asad kika laɓe a cikin wardrobe? Jibi yadda kika haɗa uban gumi." Ɗago kanta ta a hankali, lips ɗinta sun yi pink shir, sun wani kumbura saboda yanda ya tsotse su, idonta sun yi ja saboda kukan da ta yi. Da sauri Anisa ta ƙaramo hannunta tana share mata hawaye ta ce, "Wai haka ke da tsoro ya Asad? Jibi yadda kika yi kuka har idonki da lips ɗinki sun kumbura. Babu abin da zai miki wallahi, ko mu ma nan baya dukan mu. Shi kawai dai babu ruwansa da yara. Sorry, kin ji? Tashi ki wanke fuskar ki, a zo ki zo na baki abaya da zaki sa mu tafi." Anisa ta yi magana tana ɗago ta. Rahima ta ce, "Mariya, zo mu yi sauri mu gyara ɗakin nan kin ga." Gyaran ɗaki suka shiga, ita kuma ta shiga bayi a hankali ta kunna ruwa ta ɗaura hannu akai ta wanke fuskar ta. Ta ɗago ta kalli kanta a madubi, abin da ya faru ne just flash and year back. Da sauri ta ɗauko ta fito, duk suka zama duk sun shirya fitowa suka yi. Ammi da suka gani a falon sama da Anti Surai suka ce, "Mom, mun tafi, a da lafiya. Ai gashi can duk sun cika mana gida da decoration, wai haka ma basu gama ba." Suka da jin daɗi. Anisa ta ce, "Ai that he is the best, kuma fa ya tafi. Ammi, bye." Da kallo Ammi ta bi su, barin ma da ta ga idanta sun yi ja, kamar ta tambaye ta me yasa idanta suka ja, sai kuma ta share ganin Anti Turai na wajen. Ɗaga masa hannu ta sannan ta ce, "Bari ki ga in leƙa ɗaki na, tun ina ɗaki babansu ina gyara." Ta yi magana a hankali tana yin ɗakin ta, ta sa ta buɗe ƙofar ɗakin. Asad da ta gani akan gadonta ya rufe da bargo yana bacci, fuskarsa kawai dai a buɗe, yana uban zufa duk da AC da ke kunne. Ɗakin ta mai ta rufe da sauri ta ƙaraso ɗakin ta zauna a bakin gado tana kallon sa, kafin a hankali ta kai hannu saman goshinta ta ji zafi, amma zafin na lafiya ne, sai shi yasa yake gumi. Ajiyan zuciya ta sauke a hankali. Rabon da ta sa shi a idonta tun jiya da baban shi ya dawo ta yi bala'in kewan shi, but kawai ta share ne saboda ya gyara kuskuren.
Shi dan baƙin halin shi yayi yawa. In ba haka ba zai kama 'yar ƙaramin mutane a haka tana zaune a wajen tana goge mai zufa har ya farka. A wani ƙarfe 2 buɗe ido yayi a hankali ya sauke shi akan shi. Da sauri ta ce, "Maza tashi ka je ka shirya ka tafi Juma'a, na ga baka da lafiya ne dama, shi yasa ban tashe ka ba." Gyaɗa mata kai a hankali ya tashi ya sai kuma a hankali ya tashi tsaye, takalman sai zira ya fice. Anya ta tashi haɗu da Anti Turai na fitowa daga ciki. Kafin ya magana ta ce, "Ni dama na san kai na ga yi, wallahi ɗazu ban yi tsufa da za a ce ba zan gane ka ba Asad idan na ganka." Ta magana tana ajiye kulan da ta ɗauko akan tebur, ta taho inda yake a tsaye tana kallon gefen sa. Ya ce, "Ina yini, anti?" Cikin fici ta ce, "Har yanzu dai antin nan ba za ta fita daga bakinka ba? Yau kwana na nawa a gidan nan?" Ya ce, "Biyu." Wani mugun kallo ta mai ta ce, "Shine sai yau ka ga damar gaida ni dan mun haɗu ka wuce kafin na sake ganin ka a gidan nan? Ni ne daidai da kai wallahi." Kamar jira yake, da sauri ya wuce, ta bi shi da wani baƙin harara. Sai wajejen ƙarfe 4 suka baro shagon Hudayya, kowa riƙaƙƙen dressing ɗin shi. Around 5 time suka dawo. Da ƙyar suka bari Du'a ta tafi gidansa shi ma, don sun ga da gaske take, don ko da suka je shagon Hudayya shiru ta duk ta yi wani irin sanyi. Tana shiga ta yarda jakanta, ta yi wani irin faɗawa jikin Giranma da ke zaune tana waya. To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku littafin Kyawuna Jarabtata kashi na 18. Sai ku dakace mu a kashi na 19. Taku Superstar. Ku danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV domin samun sababbin littattafai da zarar mun ɗora.